Wannan yaƙe-yaƙen da ake yi a ƙasar Libya. A ɗaya ɓangaren kuma mun samu labarin cewa Marshal Khalifa Haftar yana ƙoƙarin shigowa a cikin waɗannan yankuna guda biyu domin ya ƙaddamar da hare-haren shi, Misrata da kuma Tripoli. Labarin da za mu tattauna kenan, kar ku manta ku bi mu a cikin YouTube mai suna Al'amin Ali TV, domin a can ne za ku samu cikakken labaran da muke zauwa muna kawo muku a TikTok. A hali yanzu kallo na shirin koma sama a ƙasar Libya saboda shaho yana ƙoƙari ya malmali giwa. Kamar yadda muka samu labari cewa Khalifa Haftar, ɗaya daga cikin manya-manyan jigga a cikin wannan ƙasa ta Libya wanda yake a yankin Benghazi, yana ƙoƙarin tunkarar waɗannan yankuna guda biyu, Misrata ko kuma Tripoli. Kamar yadda muka samu labari cewa an samu wajen kusan katiba biyu nashi sun fito, shi yasa muka samu labari cewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suka taya na cikin wannan gari yaƙi, Tripoli kenan, yaƙi da mutanen Rada, sun fara komawa a garin su Misrata domin su je su kare wannan yanki. Ba don komai ba saboda ana fargaban a can zai fara tunkara kafin ya zo nan. Wasu da dama sun fara raɗe cewa yaƙin burguzu yana ƙoƙarin ya sake tabbatuwa a ƙasar Libya kamar yadda ya tabbatu a shekara ta 2014. Duk wanda yake a cikin ƙasar Libya a wannan lokaci ya san abin da ya faru. An yi yaƙi wanda ba a tunani. Ba ma fatan wannan mummunan yaƙin ya tabbatu ko kuma ya maimaitu a cikin wannan ƙasa ta Libya, saboda yaƙin da aka yi a wannan shekara, ko a lokacin da aka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muammar Gaddafi, ba a rai irin wannan yaƙin ba. Wasu suna ganin cewa a lokacin shi an yi yaƙi da yawa, to ba a yi yaƙi da yawa ba, amma a shekara ta 2014 a wannan lokaci ne aka gwabza yaƙi, ƙazamin yaƙi a cikin ƙasar Libya, saboda an yi ɓanna da dama. Akwai mutanen da aka kwantar da su har yanzu sun kasa tashi. Wannan labarin ne za mu je mu tattauna a halin yanzu. Mai magana Alamin Ali. Idan kana kallon mu a cikin TikTok ne, ba lalle ba ne ba ka samu cikakken wannan bidiyon. Sai ka garzaya a YouTube, wannan sunan da kake gani Al'amin Ali TV, a shi za ka yi research a YouTube domin ka samu cikakken wannan labari da ƙasar Libya ta kwana da shi. Wannan kenan. A cikin sa'o'i 24 da suka wuce bayan kashe Ganewa, babban birnin ƙasar cewa da Tripoli ya fuskanci mugayen hare-hare da kuma tashin hankali wanda ya sa fararen hula na cikin wannan ƙasa shiga cikin ɗimuwa da kuma tunanin ta yaya ne za su yi sakamakon hare-haren da suka gani a jiya da dare ta kowane ɓangare. Kusan ɓangare huɗu na cikin wannan ƙasa ya fuskanci hare-hare. An kashe mutane da dama, an zubar da jini da dama a cikin wannan ƙasa. Har yanzu dai al'amarin gashi nan dai, sai kuma addu'a da ake na ana yi. Shin wai menene ya jawo dukkanin wannan fitina cikin kwana 2? Kamar yadda muka samu labari, bayan mutanen Mahmud Hamza sun kashe Abdulganewa a Kekili a cikin yankin su, a cikin kuma makarin su wadda take a nan a cikin wannan anguwa ta wajen Salhaddin, ba su tsaya a iya nan ba. A take a cikin wannan lokaci suka dira kuma cikin anguwar da yake mulki, ita ce Muslim, inda suka fara kashe mutanen shi, suka kama saura, saura kuma suka gudu, suka riƙe manya-manyan madafan ikon da suke riƙe da shi a wannan lokacin. Bayan ana nan jim kaɗan, sai kuma risala ta fito musu daga sama, ma'ana saƙo daga sama wanda Firayim Minista na cikin wannan ƙasa Abdulhamid Dbeibah ya turo ma waɗannan mutane na Arba'at kenan. Me yake nufi? Ana buƙatar mutanen Rada da suke riƙe da yankuna manya-manya tsakanin tun daga wajen Inzara, Istiraha Hamara da sauran yankunan nan, amma an ce ba za a shiga cikin Hadashunu ba, ba za a je Mitiga ba, sai dai ana ɗan jefayya jefayya na makamai. Amma yankin Madina nan da kuke gani, waɗannan yankuna dukkan su an riga da an shiga, an fara rigima. To a wannan lokaci ne takaddama ta yi tsamari sosai. A jiya da dare aka buga wuta yadda baka tunani. Dan duk wanda ya san Madina, idan ya shiga a Facebook da sauran wurin yaɗa labarai, zai ganin cikin manya-manyan imarun nan waɗanda idan ka rubuta Tripoli ma a cikin Google su ne za a gwada maka. A cikin waɗannan imaru ma an buga wuta. Me ya faru jiya? Ya aka kuma wutar ta ƙara ƙamari? Bayan mutanen Rada sun tabbatar da cewa ana so a fitar da su, sai suka koma Mitiga, suka yi mitin. Kai tsaye suka kira ƴan uwansu, abokansu na Zawiya, su zo su da'a masu, su kama musu wannan yaƙin, saboda yana son ya fi ƙarfin su. Suka ƙara suka kira wasu mutane na Zintan, suka ƙara suka kira wasu mutane. Ana nan kuma cikin wannan daren nafsa dai, mutanen wannan tsohon da aka kashe wanda muka fi sani da cewa Ganewa, su ma mutanen shi waɗanda suka gudu, su ma sai suka je suka shiga tare da Rada domin a dawo ma mutanen Mahmud Hamza a ci gaba da faɗa da su. Mutanen Mahmud Hamza mutum nawa ne? Kaga na farko akwai Mahmud Hamza, na biyu akwai mutanen Misrata, na uku akwai wanne mutane ne ma na ɗan manta da sunansu. Muhim dai ba za su wuce su uku ba ko kuma su huɗu. Amma babban matsala inda take shine kamar haka: 'Yan ƙasa sun fara fitowa suna bore duk da cikin tashin hankalin da suke, da kuma kira da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, ta ce ya kamata a gaggauta tsai da wuta, a zo kuma a yi sulhu ba tare da wani sharaɗi ba, a zo a yi sulhu domin a kwantar da tarzoma. Kamar yadda muka samu labari da muka yi muku wanga bidiyo kuma cikin daren nan, yanzu an riga da an tsaida wannan wuta, ba mu san me yake faruwa ba. Amma babban tashin hankali inda yake shine batun shigo wancan tsoho Marshal Haftar kenan. Idan ya shigo, lamari da yana ƙoƙarin ya koma ƙazami, saboda yana ƙoƙarin ya bugi Misrata, yana ƙoƙarin ya bugi Tarabulus kenan, al'amari yana so ya yi tsamari. Dan Allah muna kira gare ku ƴan uwanmu, dan Allah muna kira gare ku ƴan uwanmu, dan Allah muna kira gare ku ƴan uwanmu, na muna sau uku. Kar ku yarda kowane irin kuɗi za a baku ku ce za ku shiga cikin waɗannan fitintunu dan za a baku kuɗi, kuma ku rage dogon yawo. A inda kake ka laɓe a nan. Idan ka ga babu kwanciyar hankali, kana jin tsoro, to kai ƙoƙari ka nemi inda yake da kwanciyar hankali ka gudu so so ka tafi. Idan kana tafiyan ka da ƙasa, iko ba ruwan shi da kai, baya ma magana. To amma ba a nan take ba. Duk da wannan masifun da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Libya, ya maganar farar hula, matasa waɗanda suka san zafin yaƙi, waɗanda kuma suka yi asara a cikin yaƙunan da suka wuce? Kamar yadda muka samu labari cewa saura da dama daga cikin matasa, sha'ab kenan na cikin wannan ƙasa ta Libya, ƙwaƙwalwarsu ta fara buɗewa, inda ga su nan sun fara fitowa suna zanga-zanga, suna nuna rashin goyon bayansu game da wannan abubuwan da suke faruwa. Sun yi maganganu da dama kamar yadda za ku saurara. In dai a YouTube kake, to wannan bidiyon za ka gan shi a kamil kamar yadda kuke ji.
ورحمة الله وبركاته. يا تريس هذا معالي تاجورة، تمام. بالنسبة لنا احنا اللي صار اليوم في طرابلس ولا ما يرضى به واحد، تمام. تاجورة ولا ما ترضى به الشيء هذا. واللي صار اليوم بين الأهالي وبين السكان وبين المواطنين، الناس مشت هيك لله في لله، والله العظيم ما يرضى به واحد، وما في شيء واحد يرضى به الشيء هو. ليه تاجورة وأهالي طرابلس قالت كلمتها، الحكومة الفاسدة يا ولا ما عاد قعدتها. بالنسبة لنا احنا قاعدين في الميدان هنا وماشيين تو للميدان غادي، حق لا اله الا الله ما عاد قعدتها الحكومة.
Amma babban abin tambaya a nan shine kamar haka: shin kuna ganin cewa kisan da ake ma an kai ma wannan bawan Allah mai suna Ganewa ya tafi a banza, jinin shi ya tafi a banza ko bai tafi ba? Babban abin tambaya na biyu kuma shine, kuna ganin cewa ya kamata Khalifa Haftar